Kallo, assalamu alaikum, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani shirinmu na Madubi wanda yake zuwa muku kai tsaye a tashar mu na Mata Media a manhajar YouTube. A yau za mu tattauna ne akan irin ƙalubale da kuma yanayin rayuwa da mata waɗanda suke zuwa aikin aikatau gidajen mutane suke shiga, da kuma ma waɗanda suke kai irin waɗannan yaran gidajen mutane yin aiki, su ma abubuwan da suke fuskanta. Tare da ni akwai Fatima Muhammad, wacce aka fi sani da Lami, wanda ta shahara wurin kawo yara 'yan aiki. Barkanki da zuwa, Malama Fatima.
Barka ka dai, kuma ban sannun ku da aiki.
Sannan kuma akwai wata baiwar Allah wacce ita ma ta yi aiki a gidajen mutane, ita ma mun gayyace ta ne domin mu ji ta bakinta da kuma abubuwan da ta fuskanta. Barkanki da zuwa.
Barka ka dai.
To, bari in fara da ke, Malama Fatima.
Ina jin ki.
Tambayar da zan fara miki shine, yanda muke hira ɗazu kika ce ke ma da 'yar aiki ce, sai kuma kika zo kika zama mai kawo 'yan aiki.
Ni kuma nake kaiwa ba.
Yawwa, to za mu so mu ji ko da a taƙaice ne, tun farko ke kanki ta yaya kika tsinci kanki a gidan mutane kina aiki?
Wato alhamdulillahi rabbil alamin, ni dai na tsinci kaina ne sakamakon uban yarana da ya rasu. Ina da yarana guda huɗu. To sai guda ɗaya Allah ya ɗora masa larurar ƙafa. Sai yake ta fama da ciwon ƙafa, ƙarfe ya sokar mar ƙafa. Da ya soki ƙafan nan tasa, sai da ya samu shekara 6 muna abu ɗaya. To tun uban ina ɗan taimaka, ma'aikaci ne a asibitin Nasarawa. Shi ma ina taimaka mana, ina taimaka mana, shi ma lokaci ɗaya ciwon ciki ya rasu ya banni da yara. Yaran nan da ya rasu ya banni da su, gidan da muke cikinsa na haya ne. Za mu biya kuɗin haya, za mu ci, za mu sha, kuma ni ba ni da wani babban ɗan da zai iya taimaka min a rayuwata da ni da yarana, babu shi. Daga ni sai budurwa guda ɗaya, sai 'yan mitsitsiya. To na ga ba zan iya shiga wannan rayuwar ba, sai na zunduma gidan aiki.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya, na zunduma gidan aiki, sai nake tafiya haka, in je in yi aikatauna in dawo. In yi aikatauna in dawo haka, in zo in ba yarana abin da za su ci su sha. Daga nan kuma in shekara ta yi in biya kuɗin hayar da muke zaune ba mu kama mutuncin kanmu. Sai na dawo ina wannan, ina nan na ga kamar ba zai yi ba, sai nake fuskantar wulaƙanci a gidan aikin. Ban yi sa'a ba.
Wulaƙanci kamar me kenan?
Wulaƙanci kamar ɗan ƙaramin yaro ɗan ƙanƙani wanda kai ɗin nan ya zama maka kamar jikan jikan kama na ƙarshe, sai i jefe ka da kofi a ƙirjinka, i jefa maka kayan ma in ya ci ya gama, in kin je uwarsa ta gaya miki baƙan magana, ko a gaya miki ma maganganu, ko a yi miki tsaki ma, ko a zage ki, aikin banza, aikin wofi, da girman ka da komai. Sai in dawo gida in kuka, in kuka, ba zan iya gaya wa yarana ba. In na dawo ne kuka ne kuka, sai in share hawaye na, gobe sai na kuma ai koma gidan aikin nan, saboda ina nema in kare wa 'ya'yana mutuncin da zan ba su su sha, tunda ba ni da babban ɗa ko guda ɗaya. Ina nan ina cikin wannan hali da na ga ba zai ba, sai na zo na kama wankau. Sai na ɗan saki gidan aikin wajen wata 2, sai na kama wankau. Wankin nan idan na zauna a cikin gida a rana ɗaya, kafin zuwa dare sai in yi wanki sama da 1000. Tun asuba nake tashi ƙarfe 4, in na tashi sai dai in bi jam'i a gurguje. Haka zan kama wankin nan kafin gidanmu a tashi, kowa i tashi i farka, sai dai a ga shanya ta fulul, na cika ko ina da wanki. Na yi wankau na gama. Idan ne wankau ɗin nan na gama, a cikinsa zan ba 'ya'yana su karya kumallon safe. A cikinsa wata ma in na kai mata ba za ta ban kuɗin wankin ba, sai a ban rabi. Rabin sai a ce in bi baya, sai in yi haƙuri da haka. Sai in bi bayan, saboda kai ba a san halin da matsalar da kake ciki ba. Ka yi haƙurin iya rayuwarka. Wannan na ga dai duk kamar wankin ma ba zai min ba dai, a hakan dai ina yin kaɗan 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 kaɗan, ƙarfi na ina daɗa ƙarewa.
To ke mun ji naki, bari mu ji ita wannan baiwa Allah da muka zo da ita, ita ma mu ji, tunda ke har yanzu da sauranki, a cikin ƙananan shekaru kike. To ta yaya aka kika tsinci kanki a gidan aiki?
Abin da ya sa gaskiya na tafi, na samu issue wurin da ake riƙe ni saboda mamanmu ta rasu, kuma ni a lokacin gaskiya ina son karatu. To abin da a lokacin zan yi jarabawa, na ci 7 credit. A lokacin ana cewa mai girma gwamna zai biya mana, lokacin da gwamna yake kai, wani gwamna, to zai biya mana. Daga baya kuma ya amsa, ya aka ce mana ban da mu saboda mu mun samu pass, ba zai biya mana ba. To ni kuma a lokacin ba wanda zai biya min kuɗin makaranta. To muriƙiyata da na zo na faɗa mata a lokacin, shi ta ce min in je in faɗa wa mahaifina ya biya mu. To ni kuma a lokacin gaskiya babanmu a lokacin gaskiya yana aikin gwamnati amma ya yi ritaya, pension shi ba shi da kuɗin da zai biya mu. To shi na ga wannan, na je na faɗa mishi zai shiga damuwa. To shi ne na tafi gidan ƴan uwanmu da yan duk inda na je dai su ce min in yi haƙuri dai in dawo gidan wannan ƴar uwan nan tamu. To idan wata furucin ba za ta biya min ba.
To na rasa dai yanda zan yi. A lokacin da gaskiya na kusan sati ina yawo, in je gidan 'yan uwanmu na nesa na kusa dai haka. Inda na je ni musu magana, sai a ce in yi haƙuri in tafi dai in je wajenta. To ana haka akwai wata classmate ɗina tun muna primary. Sai nake ce mata ga kin ji abin da yake faruwa. Gashi ban da yanda zan iya samu kuɗi, kuma a lokacin ma bai fi dai 12,000 ba. Sai ta ce to yanzu kin ga abin da ki daina zuwa gidan 'yan uwan nan, in kika ce ki tsaya gidan 'yan uwan nan kullum kowa zai taka kyarar ki ne, kuma dama kika je ba fuska. Abin da zai yi kawai, ita ma a lokacin tana aiki. Tunda daman still a makaranta daman tuntuni ita wannan wanda take riƙo na ta raba ni da ita, kuma dai ba mu rabu ba. To ni kuma a lokacin shi ta ban shawara ta ce abin da za a yi kawai za ta samu min aiki. Sai na ce mata to gwara ki samu aiki, saboda in kika samu aiki na farko zan kwana a gidan, kuma za su bani kuɗin makaranta, za su na taimaka min in je in yi jarabawa. Zan ji daɗi. Sannan albashin da za su na biya na da shi zan haɗa in biya kuɗin makaranta. Sai ta ce min to shikenan, bari ta cigiya min amma in tabbatar zan yi. Sai na ce mata insha Allah. To gidan
Aka kika tsinci kanki a gidan aiki kenan.
Eh. To da ta muka wannan maganan da ita, to dama gidan da nake shi ma gidan wata 'yar uwarmu ne na zauna. Abubuwa ne wanda bana jin daɗi. Asuba a ce in je in ɗebo ruwa. To duk irin wani abubuwan da aka min ne bana jin daɗi. Allah da nake dai in sa a samu aikin da ni dai in tafi. To lokacin da Ramadan ne sai ta kira ni ta ce fa an samu. Na ce ma an samu. To dama a lokacin wani saurayi na ya ɗan bani na ɗan yin aikin kunu ina kai sadaka. To shi ma na tashi aikin kunun nan zan yi na sadakan ne, sai sun zaɓi wanda zan bawa. Zan bawa. To ni kuma a lokacin gaskiya bana jin daɗi, na tarkaci kayan sadakan kunun tun na rabar da su. Ta ce min an samu, na yi dabara dai haka. Da idan ban da kaya ma a lokacin ba wani kaya ne mai yawa a hannuna ba. Kurin na ɗebi leda na bai fi kala biyu ba. Dama bai fi kala biyu ba da kayan makaranta na na jarabawa. Na zuba su kurin na gudu. Na tafi na samu ƙawar nan tawa ta ce min to ga gidan da za a kai ni a wata unguwa nan cikin Kano nan Kwandila. Ta ce mana mu je, muka je, cikin ikon Allah suka karɓe ni hannu bibbiyu. Muka gaisa da su, ranar ma da muka je ana magana ma har suka yi kuka ne, suka ce min to zan iya zama in dai maganar makaranta ce kar na damu, za su ɗauki nauyin zuwa makaranta, in dai transport ne ba matsala, ni dai burina kurin dama akan makaranta in yi jarabawa.
Za su ɗauki nauyin
Ta ce min, na ce to shikenan insha Allah ina sa maka.
To ta yadda kika tsinci kanki kenan a gidan aiki. To kin ji ita yadda ta tsinci kanta a gidan aiki, kuma ke ma mun ji naki. To daga kuma aiki sai kika zama mu da tunda mu yanzu a matsayin mai kawo masu aiki muka san ki. Ba mu ma san ki a lokacin da kike sharafin Eh, aiki a gidajen mutane.
Na ce gidan aiki ba ba? Haka ne. Haka ne.
To a wannan aiki da kike yi yanzu na kawo mutane masu aiki, su menene da su menene, ko kuma in ce wasu irin al'amura idanuwanki suka gane miki?
To gaskiya fi sabibillahi yaran duk da na wa'inda na riga na kai ban kai yarinya ƙarama ba. Kowanne wa'inda zan kai suna da 'yan shekarunsu haka, wata ma bazawara ce daga ƙauye ta taho, wata kuma a nan cikin birni.
Kamar wasu shekaru kika kaiwa?
A hakan dai wanda na kai ma a cikin birni mutum biyu ne. Amma wa'innan duk gaba ɗaya daga ƙauye suke. Kuma daga ƙauyen nan duk masu hankali da nutsuwa. Kuma duk inda na kai su ba wacce ta samu wata matsala ko wani abu na uwar ɗaki wanda za ta ce wai na samu matsalar rashin jin daɗi ko abu ko wani abu wanda aka yi min.
Eh, ko wani abu haka.
Kowanne sai dai su zo da murnarsu da farin ciki, ni ma har su gaishe ni a kawo abin arziki a bani. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To da haka da haka da ɗaiɗai da ɗaiɗai, waccan ta ce za ta yi aure, waccan ma ta ce za ta yi aure, waccan ma ta tafi ta je ta huta.
Akwai wani koke da mutane suke yi da ku masu kawo 'yan aiki.
A haka muke da su. Ɗan aiki.
Eh, sai a ce in kuka kawo 'yar aiki ta zo ta zauna a gidan aiki rimi-rimi tana yin aikinta wata ɗaya wata biyu, sai bayan uwar ɗaki ta gama nuna mata komi, ta gama fahimtar da yarinya irin yadda ita take sharafa cikin gidanta, sai ku zo ku ɗauke yarinya. Ku haɗa magana, ku kitsa wannan, ku kitsa wannan, ku ce an yi mutuwa, za a yi suna, za a yi biki, ku ɗauke yarinya da zumman za ta dawo ko bayan sati ɗaya sati biyu. Ile ko wani gida za ku kai ta dan dai wannan kuɗi da ake baku na takalmi. Ya zancen yake?
Eh, haka ne, gaskiya ana samun matsala la'akasarin wa'annan wa'anda suke yi. Amma ni dai a cikin duk wanda na kai ban samu matsalar wannan ba. Saboda ni gaskiya ban taɓa kawo yarinyar da zan ɗauke ta ba. In har na yaba da ita uwar ɗakin ta riƙe mai aikin ta tsakaninta da Allah, kuma zan iya tambayar wacce na kawo ɗin. Kina ganin wani kamar canjin yanayi ko kuma wani abu na problem ɗin da ake zagin ki ko ake ci miki mutunci ko wani abu, sai ta ce babu. Ko ba gaskiya, in ta ce babu to shikenan, nan zan ba su da uwar ɗakin ta ta yi godiya.
To yanzu ki baiwa Allah, mu ba mu san ki a matsayin 'yar aiki ba. Me ya faru daga gidan da kike yin aiki kika bari?
Eh, gaskiya na samu ƙalubale. Shi gidan aikin da aka fara kai ni gaskiya na ji daɗi. Ta riƙe ni tamkar 'yar uwarta.
Tunda dama harka ce ta wani abubuwa da take ne ba sai na faɗa ba. Take yi dai tunda business take. Ba ma wani aikin gida gaskiya nake ba, ɓangaren ne harkar ne business ɗinta ne. Kuma business ɗinta ko wannan mutane suna zuwa suna amfani da shi. To haka kawai akwai lokacin da ta min dai wani abu da ban ji daɗi ba. Kawai sai na ce mata ni gaskiya in tafi dangina na daina. To daga baya ma kuma muka zo muka ci gaba da zumunci still ma shi ma dai duk da hakan dai na ƙara tafiya wani gidan. Na ƙara kai ni wani gidan. Aka kai ni gaskiya gidan masu kuɗi ne sosai. Saboda lokacin ma akwai wani shugaban ƙasa aminin sa ne. To ni kuma da aka kai ni gidan nan matar ana kai duk inda na je gaskiya suna so na. Da na je matar yarinyar gidan ita ce budurwa ce, ta ce zan na mata aiki iyaka ɗakin ta kawai da abincinta da gyaran ɗakinta da komai. Sai na ce mata to zan iya, na ce mata eh, har da tausa ma ta ce zan na mata. To ni ban iya tausa ba. Ban iya ba.
Budurwar yarinya?
A gidan. Sai ta ce zan na mata tausa, sannan kuma za ta fita unguwa za mu tafiya tare da ita. Sannan duk wani abubuwa da za ta yi ni zan zo ina, in abinci ne ko baƙi ta ni zan kawo musu. In ce to na yarda. To shi tsarin gidan inda gaskiya ni bai mun ba. Saboda ni dai ana ko ba ni aka zalunta ba wanda muke tare da su, tunda akwai masu aiki a gidan kusan sa'anni na. To ana musu abin da bana jin daɗi tunda su a gidan ma ba a barin mai aiki su zauna su fira da juna. Ba zai yiwu ba. Sai dai a rarraba. A rarrabe muke. Za ki ga kamar zaman makoki, wata tana can wata ta ɓuya haka dai. Sai dai tunda da wayoyinmu a hannun mu in za su kira mu dai a kira mu a waya. To abin da ya ƙara ɗaga min hankali ɗaya da take, akwai wadda muka samu muke magana da ita mun shiga ɗaki. Tunda guest house ɗin da muke kwana a gefen can ɓangare yake daban. In muka shiga ɗaki za ta ɗan za suna tana ni kaɗai da ni da ita muke ɗan sir saboda jinin mu ya ɗan haɗu da ita. Sai take ban labarin kwanaki ta yi yunƙurin za ta gudu saboda takuran da ake mata, aka kama su aka zane su. Sai na ce aka dake ko? Ya ce min eh aka dake, saboda ita gaskiya a lokacin ta gaji. Tunda da safe ba a karya da wuri sai ƙarfe 2. Ba za a karya da safe ba sai lokacin cin abinci na rana sannan za a ba da abinci. Sai nake cewa akan me nake cewa su ma ƙarfe 12 suke karyawa. Amma masu aiki a gidan gaskiya ƙarfe 2 ne. To irin wannan maganganun da take faɗa mana ji gaskiya zuciya na ba zai ɗauka ba. Ban ji daɗin wannan abin da ake yi ba.
To kuma ke ma tun da kika je gidan sai ƙarfe 2 kike karyawa ko ke kina samun ki karya kafin nan?
Gaskiya ban taɓa karya a lokacin da saboda gaskiya ni ban daɗe ba. Saboda sanda na je ina dama ni ina da wani abu, ina da wayo. Na je wani mutum zan zauna kaman zan zama kaman doluwa ne. Na zauna na karance ta, tana so na dai haka ta kira ni a waya zan zo. In ƙawayenta sun zo ta kira ni su zo su gani. Sai nake ganin tunanin to me yasa suke gani na? Sai su zo su kalle ni, zan je mu gaisa da su, muka gaisa da su sai in kawo musu abin sha haka zan kakkawo musu. To na kawo musu wani zubin wadda take koya min daman abubuwan da ake, tunda akwai wata mai aikin da take koya min abin da za a yi mata. Duk ina karanta. To akwai ranar da ta taɓa haɗa kayan abinci na dare za mu kai mata a kan tebur, mun haɗa abincin nan mun kai. Komai da komai mun haɗa, abu ɗaya ne kurin ba mu sa a kai ba, tumatir. Muna zuwa kurin shi muka tsuguna muka kai mata muka ajiye mata. Kurin buɗar bakinta ya take cewa dan me za mu kawo mata abincin nan ba tumatir, sai ta ce mata na ga ya ƙare dai an ebi markaɗan tumatir ɗin an markaɗa saboda babansu ya kusan dawo. Kawai ta fara mana faɗa. Sauran ƙiris ma abincin da ta irin za ta zubar haka ta watso mana shi, sauran ƙiris ya faɗi ke na tare. To abin nan shi ma ya ɓata rai. Kawai shi na kalle ta shi na yi shiru.
To ina fahimce kina so ki ce kin fuskanci kamar cin zarafi
Cin zarafi kenan matan da dai haka yake.
Kin fuskanci cin To kin ga gaskiya Malama Fatima, ɗaya daga cikin abin da ya sa ma muka kawo ki wannan fili shine saboda ƙorafe-ƙorafen da mutane suke kawowa kuma suke faɗin cewa suna fuskanta.
A gidan gaskiya.
Saboda haka abin mamaki ne a ce ke ko sau ɗaya cikin yaran da suke zuwa da kike aikawa ba su taɓa ce miki ga wani abu da suka gani ba na babu daɗi, ba lallai su suka yi laifin ba ko su aka yi musu?
Eh, to shi sa gaskiya fi sabilillah ni dai dai wa'inda na kai ni ba su samu wannan ba, amma sai ni a kankin kaina na samu wannan. Ni a kankin kaina na samu ba abin da ban samu ba. Har sata ba abin da ban samu ba an ce. Na yi satar kaza, zan fita ka kaza, a kula ma da ni, har leƙo ni ma ake sa wasu masu aikin a ce ku leƙa ku ga za ta tafi. Ko kuma a'a ta gama abin da take injin zan tafi kamar ganin gida haka, in je in ga gida in ga yara na in dawo, sai a ce ku leƙa ta ku gano za ta tafi. Akwai wani lokaci ma da na zo zan fita da kayana ne, ba wani abu ne ba mai taka kara karya ba, wai in zo a ga kayan na ce to na je ɗakin gaban uwar ɗaki na na ajiye mata ledar, ta ce ba za ta taɓa ba, na ce Allah sai kin zazzage. Ta ce ba za ta zazzage ba, na ce to ni bari in zazzage miki kake batan kafin, na ce ai sai na zazzage miki saboda ki ga irin abin da na fita da shi a kai. Sai ta ce min to shikenan, na zazzage mata, ta ga irin babu wani abin da yake akwai, ta ce a'a to ni abin da ake gaya min, har ta gaji ma dai a hakan wannan akai mata korafi a gaya mata kaza, wajen mu 14 ne ma a gurin, akai mata korafi, babban gida ne, akai mata korafi a ce mata kaza, a ce mata kaza, har ta gaji. Ta ce ni abin har ta gaji, ta ce Fatima, na ce in ni idan za ki fita an ce mun ba haka ba, amma kuma ni yanzu gashi ina gane Na ga gani a wurin ki in za ki fita. Ni a jikin ki ban taɓa ganin komai ba. Kuma ni a ɗakin ki ni da na je gidan ki ban ga kina da wani abu ba. Daga ke sai shimfiɗa ki nake tarar da ke sai ɗan tarkacen ki da ke da yara. Ce wanda yake riƙon marayu da gina marayu, ni na fito ne a bisa na faɗa na kuma sake faɗa ba tun yanzu ba. Na ce in dai har Allah zai sa in ɗauki abun mutum ba shi ya bani ba, to Allah ya sa ina zuwa gurin zan ɗauka Allah ya ajiye na. Na faɗi wannan ba tun yanzu ba. Na ce ban fito aiki don kowa, na fito ne don in rufa kaina asiri, in rufa wa ‘'ya'yana. Amma ni ban fito don zalunci wai ko don ke kina da shi ni ban da shi na fito in fuskanci haka ba. Amma a lokacin kafin in fuskanci abubuwan da zan gano, wallahi akwai wani gida da na zauna a nan Sallari. Na je ne mata aiki matar gida. Da ne mata aiki na gaba tana da tsohon ciki, ya ɗauke ni mutumin miji tuƙin jirgin sama yake yi. Ya ɗauke ni aiki. Na je ne masa na gaya mata na ce duk sati 3 zan dinga zuwa gida ina ganin yarana. Sai ta ce min ta amince a duk sati 3 in zo in dinga ganin yarana. Na ce
To, mama muna sauraron ki, amma yanzu bari mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, muka dawo sai mu ci gaba.
To shi kenan.
Masu kallo, ku dakace mu, muna dawowa bayan hutun takaitaccen lokaci. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To, Malama Fatima, kina kai mu.
Ina ji sai na je na yi mata aiki. Ina yi mata aikin sai na je na same ta da tsohon ciki. Da na same ta da tsohon ciki ta yi munna da zuwa na, ta ce gashi na ga babba ce ke mai hankali. Na ce mata eh. To na ɗauke ki a aikin nan za ki taimaka min. Na ce ba komai, ba matsala. Da me da me zan dinga miki? Ta ce zan mata girki, zan mata shara, zan mata wanke wanke. Na ce to duk wa'annan kayan zan yi mata. Idan na yi mata na gama girkin, sai a ɗebo min wankin ‘'ya'yan da ba nata ba, ‘'ya'yan wanta ta ɗebo su biyu take riƙo. Sai a ɗebo min kayan wankin yunifom ɗin su ke tun ana da yin yunifom, sai aka dawo ana ɗebo min kayan haka sawa na gida. Sai a ɗebo min kayan sai a ce in wanke su. Sai in zauna in wanke mata su in gama. Allah ya kawo haihuwa ta zo. Ashe haihuwa ba ta da kowa a irin dangi da menene dangin miji ta ƙare musu zagi, ta ce musu mutunci, ba sa zuwa inda mijin ma yake, sun haƙura da shi. Danginta ƴan uwanta ta ce musu mutunci, ba sa zuwa inda suke. Sai haihuwa ta zo. Da haihuwa ta zo, haihuwar nan sai ta kakare mata, sai ta rasa ya za a yi. Sai mijin ita za a ɗauke mu tafi wani asibiti mu je ta haihu, private ne na kuɗi. Muka je aka biya kuɗin na ibiya komai da komai aka yi ta ta haihu. Da ta haihu muna so muna dawowa gida, me zai kasance? Ai uwanta aikin za su iya zuwa su kula da ita, su kula da rayuwarta da yanda za su yi mata bikinta da abu ko. To ba wanda izo mana gidan balle ice ni zan wa jinjiri wanka, ita kanta ni zan dafa mata ruwa kai ta ban ɗaki in mata wanka, in gaggasa mata jiki da tawul, in fito in komo in aikin shara, in wanke wanke, in yi girki, in gama wannan, in gama wannan, sama da kwana 40. Shikenan da na gama aikin nan kwana 40, sai na ce to yau kwanan mu 40 har da ɗori da kwana 4, to ni zan tafi in je in gano yarana. Sai ta ai lokaci ma yayi da za mu iya sallama ki, dama mu ma za mu canja guri, za mu koma wannan guri. Za ni na manta sunan, ta ce za mu koma dai wani guri haka, ta ce za mu koma mu je mu zauna a can. Sai na ce shikenan, ai ba matsala ma, na ce hakan ma yayi daidai. To saboda haka ki yi haƙuri, tunda kin yi niyya kin ce za ki tafi gida, dama ba mu niyya mu sallame ki yanzu ba sai wajen satin nan, tunda mu ma satin nan ya kasance za mu bar gidan, za mu tashi, shine dama ya kamata a baki haƙƙin ki. To tunda baki bari satin nan ya zo ba, saboda haka dole a rage miki albashinki. Kin ga so wancan aiki da na yi na kwana 40 da me ba ni da komai a kansa. Sai mijin sai ya kara sai ya ce a'a, ai ba za a iya Fatima wannan bayanin ba, a yi mata haka ba, a ɗauko haƙƙinta a bata, domin tana da haƙƙin kamar aikin nan da ta yi mana. Ai kaga kun me ice, ai kin ga me aiki muka ɗauko mai sa ruwa da abu, za a iya bata wani abu wanda yake akwai. Sai ta kara ta ce a'a, ai ba sai an bata wani abu ba, ai gashi ungo wannan. Sai ta ɗauko naira 2,300. A maimakon ni ana biya na 3,000 ake biya na dama a wata, sai aka ɗauko 2,300 sai ta bani. Sai ta ce gashi nan kwanakin da ban cika she wancan kwana satin da za su bari ba, to saboda haka ya tafi a kuɗi na, dole a yi mun makin da za a rage min wannan kuɗi. Sai na ce mata haka ne. Sai na ce to amma shine iya abin da za a iya min kenan? Sai ta ce eh, iya abin da za a iya miki kenan, in kin ga za ki zauna kuma sai kin karasa kwanakin ki, sai a cike miki a baki 3,000 ki.
Wannan zai kamar shekara nawa kenan da yau?
Akalla a wannan magana da nake miki zai kama kusan shekara wajen 8. Dan ma ina nan ina yawan sa ko ina yaron. Shikenan da ta faɗi wannan magana sai ne dariya, sai na je mata shikenan ba komai, Allah ya rufe asiri.
Sai na ce amma duk abin da kika yi, in kin yi daidai ke kanki kin sani, in baki daidai ba ke ma kanki kin sani.
A sosai, ai mutum ya yi daidai ya sani.
Ko ba gaskiya an ce kin sani. Sai ta ce to shikenan, ni dai iya abin da zan iya miki kenan, in kin gama ba za ki iya haƙura ba, duk abin da za ki iya yi za ki iya yi akai. Sai na ce ba abin da zan iya yi, amma na kai wa Allah kukana.
To har yanzu Har yanzu kina aiki a gidan mutane?
Eh, to shikenan, sai na batta. Da na batta, to har yanzu ina nan ina nan, sai aka ɗauki wani aiki, aka ɗauke ni wani aiki da nake tafiya in je in dawo haka, sai aka buɗe bonus na abinci. Na abincin nan zan je a yi girki da ni, a gama komai da komai a ni da ni haka. To sai na samu matsalar rayuwa ta uwar ɗakin da muke wa aikin. Haka za ta ɗauko a wulaƙance, wani abun ma a gaya maka magana a ce ka sace kaza, a ce an sace kaza. A cikin 'yan aikin nan mun fi wajen mu 10, sai a rasa wa ike ɗaukan abin da yake akwai.
Eh, to kin ga akwai wani abu da zan so in sa a cikin wannan maganar da kika yi. Mutane gaskiya suna koke da masu aiki akan irin wannan al'amari.
Kin gani? Eh, haka ne, haka ne.
Na cewa kai da gidanka ko kuma kai da shagonka ko kai da wurin sana'a ka ko wani abu, amma ba ka da ikon ka baza abubuwa, kai ka ajiye abu inda ka ajiye kuma ka dawo ka ɗauke shi in dai kana da masu aiki.
Mm, haka ne.
Saboda haka wani sa'in za ki ga wannan koken da ake yi cewa ko masu aiki sun yi sata, akwai masu yin sata. So ba kya gani kamar ko za a iya cewa wasu ne a cikin ku suke ɓata muku suna?
Eh, haka yake. Haka ne ma. To sai a rasa, kamar misali sai a rasa wanda yi abin. Kawai na ga dai abin raina ba zai ɗauke shi ba, saboda Allah ya san abin da na fito yi.
Sai kika gwammace ki dawo.
Yawwa, sai na gwammace gwara in gwammace in dawo gida in ci gaba da sana'a ta ta wanki na wanda zan iya riƙe yara na a kai.
To ke fa baiwa Allah, za ki iya gaya mana akan haka, me yasa kika bar shi wancan gidan aikin naki? Duk da dai kin gaya mana wasu abubuwa na cin zarafi da za mu iya cewa aka yi miki. Amma menene wani abin da za ki ce shine ya faru da har ya tunkuɗar da ke kika ga kai bari kawai ma ki fito ki bar wannan gida?
Gaskiya abin da ya sa na ce zan fita in bar gidan nan, ni dai gaskiya ba ni aka yi wa ba. Ni ban da wani abin da muka kai mata sauran ƙiris ya zube abincin nan, shine raina ya ɓaci. To bayan nan gaskiya shi abin da ake wa ragowa. Za a yi ta musu faɗa, sannan kuma da wannan karyawan da ake cewa ba za mu yi da wuri ba shi ƙarfe 2. To gaskiya ni wannan ba zan iya ba. Kawai sai na yi shawara ya zan yi in tafi ba tare da na shafa wata kashin kaji ba. Tunda na ga an ce duk wanda zai tafi in dai ba su suka sallame su ba za su dake su. To da na tashi na rasa dai ya zan yi, na zauna ina ta faman dabara na ni kaɗai. To dama wanda take yin abincin gidan Kiristan ce. To ita ma ita ce babba dama a cikin mu. To ragowar wanda muke tare da su sa'anni ban yadda na je na keɓe tare da su ba. To ranar ni kaɗai tana aikin ta ne, na taya ta wanke wanke, tana yi tana wanke wanken ta, kawai sai na ɗan yi amfani da waya na. Kawai na yi shiru. Kenan irin alama an kira ni, mun gama ma wayan a lokacin, kawai shi na irin kamar an kira ni irin a tashin hankalin nan. Na sai na fara kuka saboda ina da saurin kuka, na fara kuka har ma faɗuwa na ina birgima. Me ya faru, me ya faru? Na ce wallahi ƙanin babanmu ya rasu ma, bana ma iya faɗan sosai da ƙarfi. An kai sa ina wannan kukan ta kira ni a waya. Daman za ta kira dai a kira waya na. Sai na ƙi ɗaga wayan, sai ta kira na, na ƙi ɗaga wayan ne. Na yi ta kuka, sai waɗanda ta ce min in tashi, me ya faru? Na ce ƙanin babana ne ya rasu. Kaza kaza, ta ce min to ki je ki faɗa mata. Sai na kasa zuwa, ta ce ki je falon, sai na tafi. To kafin na je falon, falo uku daman zan wuce in shiga inda take. Na je ta dama ƙawayenta duk sun zazzo. Ina zuwa na tsuguna, na zauna, na tsuguna ina jin miya ta ce, amma ina irin shekake irin kuka haka. Sai ƙawarta take cewa na ji tana kuka.
Kina shishsheƙa.
Sai na ce mata kuka kuma? Ita ce me ya faru kike kuka? Sai ɗayan ma ta kalle ni, sai na ce mata ƙanin babanmu ne ya rasu. Ƙanin babanku da gaske? Sai masu aikin nan ƙarya suke su yi ƙarya in suna so su tafi su ce wani an musu rasuwa. Na ce wallahi da gaske nake, tunda a lokacin ranar kwana na ɗaya. Sai ɗaya ta ce min da gaske take? Na ce mata eh. Ta ce min a ina ne? Na faɗa mata garin. Ta ce min to shikenan, je ki za mu yi magana. Shikenan ana kai ta faɗa mamansu, sai maman ta ce a kira ni. Shi ma na zo na same ta tana cin abinci, har ɗakin ta ta same ni. Na je na same ta. Me ya faru? Shi na faɗa mata. Ta ce min wani gari ne? Na ce mata garin babanmu ne. Na ce wani gari ne? Saboda suna zuwa kamfina ta bincike a nan, na faɗa mata ƙauyen. Sai ta ce min da gaske ne? Na ce mata daman ba shi da lafiya, an kawo shi wani asibiti a cikin Kano an mishi aiki. Ta ce min to shikenan. Ya ɗauko kuɗi ta bani, dama a lokacin za a bani kuɗi a wata 6,000, sai ta ɗauki 2,000 ta bani ta ce ga ki kuɗin mota. Ita ma wadda nake mata aikin na zo tafiya ta ban 2,000 na karɓa. To kayan da ta ba mu da ta saya mu irin su turare, ta ce na yawan yawancin dama a rana ta ce mun yi wanka sau biyar ko sau huɗu saboda tana son tsafta. Sai ta ce mun ga turare na in yi amfani da shi. Turare ta siya min guda biyu haka dai, ta min shopping da haka da su turare da man shafa da waye waye. Ta ce min to gashi. Zan tafi na ɗauko kayan, na ce mata gashi inda kwana ɗaya in an kawo wata mai aikin a bata. Ta ce min ai ta ban mu.
Na ce to shikenan, sai an jima.
To kin san akwai wani abu da ake faɗa akan ku masu aiki, cewa kuna da ɗanɗane-ɗanɗane. Kuna so ku shiga wannan gida, wasu ma sun ce har gejin gida kuke. In kuka ga gida mai kyau, mai fenti mai kyau, mai masu gadi masu uniform, to kuna son shiga irin wannan gidajen.
Gidajen.
Saboda haka wani sa'in ba ma abin da ya faru a gida. In kuka je wannan gida, in kuka ƙyallaro wani gidan kuma sai ku tubure ku ce ku sai dai a canza ku. In dai har mutum neman halal ɗin shi ya fito, kuma aikin nan ka sa a gaba, ina laifi in ka sunkuyar da kanka ka haƙura ka zauna a gida guda ɗaya?
Haka ne. Ka ci riba abun ba?
Eh.
Ai ana yin haƙurin da za a ci ribar zaman gidan aikin.
A'a. Gaskiya ba haka ba ne ba.
Wasu.
Ba haka
Ba haka ba ne ba, duk wanda yake faɗa haka, ko da kin ga mu dai, ko in ce ni dai a kaina, kin gani ba sanin gidajen aiki ne ba. In ban da wannan laluran ma ba zai sa ni in je gidan aiki ba. Kuma na yi amfani da wannan daman ne saboda in samu kuɗin makaranta ni dai na tafi aiki ba wai.
To kuma kin samu?
Eh, cikin ikon Allah kafin ma lokacin wani gardener and counselor su suka biya mana kuɗin makaranta. Da suka biya mana kuɗin makarantar nan shi abin ya min daɗi. Zo na cigaba da zuwa makaranta. Gidan da na zauna ita gaskiya ta ɗauke ni tamkar ƙanwarta, tana biya min kuɗin, tana ban kuɗin makaranta, kuma sannan ina dawowa ta ce in zo in zuba abinci in ci. Wanda na ce miki a baya na bar gidanta. To still shi ma na zo ina son in sai abu da sallah ban da kuɗi, kuma na ga na tambayi wani ɗan uwanmu ya hana ni, ban ƙara ma tambayan shi ba, shi ma na ce zan tafi aiki shi ma da azumi.
To ke ba kya ganin kamar ke ce kike yin ɗage?
Kina ji ni
Ke kike so ki miƙar da kanki ki kai kanki wani matsayi?
A'a, ba wai haka ba ne ba. Ba wai haka ba ne ba. Kin san shi a rayuwar mace in dai bata tashi ta bata da wanda zai guardian ɗinta ba, ba zai taimake ta ba, bata da yanda za ta yi.
Haka ne.
To ya kamata ta nema wa kanta mafita in dai ta hanya ce mai kyau, ba wadda ta saɓa wa kanta ko ba haka ba.
Eh, haka ne, ƙwarai haka ne.
To na yi wannan amfani da wannan daman ne don rufa kaina asiri, ba zan je in roƙi wani ba ko wata har in je in cutar da rayuwata ba, shi yasa nake tafiya.
To haka ne, mun ji maganganun da kika yi, bari mu ɗan ƙara tsahirtawa domin mu sha ruwa. Masu kallo, ku dakace mu, muna dawowa bayan hutun taƙaitaccen lokaci. Barkanmu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci. To, Malama Fatima, kin ga akwai bayan maganar da kika yi, kina kai yara aiki?
A'a, ba na kai yara sai manya.
Ok, sai manya.
Ban taɓa kai yarinya ko ɗaya ba wallahi.
Sai kaman to kaman wasu shekaru kike kaiwa?
A gaskiya wa'innan dai na kai bazawara tana da kusan shekara wajen kusan 30 ma da ni, tunda har da ɗanta ma. Ko ba gaskiya ba, da ɗanta ma kuma ta daɗe ma da yin auren, ta tafi wajen shekara 4 yanzu da yi ma ita kanta. Tunda ta bar gidan aikin har ta yi kuma bata taɓa samun wani ƙorafin wani abu wanda ta zo ta gaya min ko aka ci zarafinta ko aka yi mata wani abu ba, don a nan ma ta haɗa komai nata na aure.
Wani abu.
Ta je ta yi aurenta, yaron ma gidan ta aura.
Yaron gidan da take aiki?
Yaron gidan da take aiki ba, da take aiki shi ma wanki yake yi a gidan da guga.
To. Oh, yaron shi ma aiki yake a gidan kenan.
Shi ya aure ta. Eh, shi ya aure ta, har sun haihu ma da ɗanta guda ɗaya yana nan.
Masha Allah. To akwai tattaunawar da muka yi da hukumar NAPTIP inda suka gaya mana wasu dokoki da kuma tanade-tanaden da gwamnati yauwa da kuma doka ta ayyana akan mu'amala tsakanin masu aiki da kuma uwayen gida.
Da ɗanta.
Inda kin ga sun ce idan har aka ɗauki yaro da yake ƙasa da shekara 12, to wannan tabbas ma da wanda ya kai wannan yaron gidan aikin ko yarinya da kuma wanda ya karɓi 'yar aikin, za a ɗaure su tun daga wata 1 zuwa shekara 1.
Kin, eh. Ɗaya.
Wannan ɗaurin za su samu. Ko kuma idan aka kai yarinya daga shekara 12 sama, sannan kuma aka kama mariƙanta da laifin cin zarafi, za a ci su tara. Musamman ma idan wa'anda an nemi su zo a yi magana da su kuma suka ƙi, kin ga duk ana samun irin wannan.
Da su zuwa. Eh, haka ne, haka ne.
Yawwa, to amma in kuma mace babba ce ma ko kuma namiji babba ne, wannan ya riga ya fara cin gashin kanshi. Kotu ma ake shiga direct. Za a shiga kotu tsakanin hukuma da kuma uwar ɗaki ko uban ɗaki domin a yi shari'a tsakanin mutum da mutum. To ya kike kallon irin wannan? Kina ganin shi a matsayin ci gaba duba da yadda ku halin da kuka shiga a baya da kuka yi aiki?
A gaskiya nan ba ci gaba. Da ci gaba tunda a ciki, tunda in an zalunci yaro dan an saka shi an neman masa ƴancinsa, yana da kyau a nema wa ɗa ƴancinsa, tunda su iyaye sun bar ƴaƴan a haka sakaka ɗinsu, tunda sun sake su akan sun tafi gidan aikin.
Da za su samu a ci zarafin ɗan, ai menene, a tilasta wa ɗan i zauna dole, tunda akwai waɗanda ake wa iyaye suke masa dolen i zauna, a tilasta masa kuma i zauna i yi aikin. Kuma shi nan shi ya san halin da yake ciki, shi ya san abin da yake wa. Akwai wata yarinya lokacin nan, ita ma da daɗewa, ba ni na kai ta ba ma yarinya, amma na ganta da gudu ta fito, zan hau mota, ta fito da gudu daga wani gida. Ita kuma mata gidan ce take zane ta da wayar kebur. Duk ilahirin jikinta wayar kebur ce. Yan nan ban san wani gari a wani gari take ba, na danka ta a hanyar Hizba na Gwale. Na je na kai ta Gwale, na miƙa wa 'yan Hizba ita. Na ce yarinyar nan ban san daga garin take ba, amma kada yarinyar ta shiga wani hali. Tunda a lokacin da na kai ta ma dare ne. Na ce kar ta shiga wani hali yarinyar, na bar ta a guri na ta kwana. Gari ya waye da safe ta yi wankan ta, ta gyara jikinta, ta ci ta sha. Na ɗauke ta, na ce to zo mu tafi. Na je na kai ta Gwale Hizba, gurin 'yan Hizba. Na ce ban san yarinyar nan daga garin take ba, kuma ban san daga gidan da ta fito ba. To a nan dai Hizba suka karɓe ta, suka yi komai, suka sa min albarka a kai na tahowa ta. Na bar yarinyar. To a taƙaice yarinyar da yake ta bani lambar wayar ta, sai daga baya yarinyar ta bugo min ta ce ai an mai da ita gidan iyayenta. Hizba sun mai da ita gidan iyayenta, ta je ta samu uwarta da ubanta, amma uwar ta karɓe ta, uban ya ce a aje musu yarsa, amma uwar ita ce ta ce ta koma gidan aikin nan da take. To shi ne yarinyar wai sai ta ƙi.
Ba daidai ba ne.
Yau wai sai ta ƙi komawa. Da ta ƙi komawa sai ta tafi gidan yatta, sai ta koma gidan yatta da zama. Da ta koma gidan yatta da zama, ta ce ita wallahi ba ta koma gidan aiki ba. To sai yayin ta ce ta ɗauko yaron ta zo gidan ta samu ubanta, ashe ita wacce take riƙonta ba uwarta ba ce. To amma ita babu ruwanta, ta ce ita babu hannunta a ciki, ka a ce matar uba ta kaɗa ta ta tafi dawa.
To baiwa Allah, irin wannan hali da yanzu kin ga Malama Fatima ta ba da labari, da shi da ma wasu irin halaye da yara 'yan aiki suke shiga. Ke kina ganin cewa iyayensu tun farko ma sun musu adalci da suke barin yara a ƙanƙanin shekaru ba su riga ma sun gama sanin 'yancin kansu ba su fito neman aiki?
To, ta wani ɓangaren za a ce ba wai rashin adalci ba ne. Kurin dai yanayin rayuwa ne ta buga ita, kin san musamman ita mahaifiya. Ko da a ce mahaifinsu yana raye, in suka ga mahaifin bayan da zai iya taimake su.
Eh, haka ne.
Kuma kin san ita mata mace, mu mata muna da abubuwa da yawa. Ba ma wai ɓangaren aure ba, musamman ɓangaren sutura, ci, rashin lafiya, kuma a misali tana da wani ƙannen. To ita in dai a ce tana da ɗan tasa, in dai ta kai wannan shekarun, ko da a ce bai kai wanda aka ce daga shekara 12 nan ba. Uwa da ce ta tafi don ta samo musu abin da ta taimaka rayuwarsu. To kin san wani abu dole ne zai sa su ji. Tunda in ta je kin ga ita ba, kin ga yawanci masu aiki ba barin su ake da waya barantana ita maman su ta san halin da take ciki ba. Yawanci a gidan masu aiki gaskiya in dai ba manya ba, ba barin mai
Wani ma na akasari ga wayar a hannunsu ko a ɓoye suke yin wayar saboda gudu suke yi, saboda iyayen gida ba sa son su ji su da a ce kana da waya a hannunka.
Ba sa so. Ba sa son mutum
Eh, to kin ga gaskiya ta wannan fannin akwai waɗanda suke kawo wasu iyayen gidan, ya ake cewa, dala ba gammo.
Eh, haka ne, haka ne.
Idan suna da waya.
Eh, haka yake.
Musamman ma idan yarinya ta zama budurwa.
Haka yake.
Kai baka san da wa take waya ba, kuma baka san me suke cewa ba. Kana zaune a cikin gidanka cikin rufin asirinka, a zo kuma a jawo maka wani abin da ba shi ne ba.
Eh, haka ne.
Shi yasa zaki za a ce akwai cutarwa.
Da wannan suna yi, Eh, ƙwarai akwai.
Shine inda kamar yanzu in yarinya ta zo tana da buƙatar ke a matsayin ki na uwar ɗakin ta buga mata gida ta magana da iyayenta ko danginta kinki, to kin ga wannan akwai cutarwa. Dan in lafiya lau da zuciya ɗaya kike zaune da yarinya, ai ba za ki ƙi bugawa ta magana a gidansu ba.
Da Eh, haka ne.
Yawwa.
To ai kuma na akasari kin sani suna yawan samu ne su iyayen ɗakin suna iya samu da 'ya'yan waɗansu idan suka zo Kano an saka su a gidan aiki suke suna kilewa. Idan suka kile sai su yi samarin da suke fita idan an aike su su samu wasu samarin kuma ai saurayi a ina kike kaza menene daga nan aka ba da lambar wayarta. To san da yarinya za ta sarare ta kama ta tafi ta fice da daddare, ke kanki kina ɗakin ki baki san me ake ba. Kin gane ko? Baki san me ake yi ba. Yaran iri iri ne.
Amma ina da ɗan jan hankali a nan, musamman ko da ni na shiga yanayin hakan na gani. Gaskiya ta wani ɓangaren in kika aka ga yarinya gidan aiki, gaskiya suna ba da kulawa ta musamman ta ɓangaren fita, ba sa barin yarinya ta fita. Ko da kin ga yawanci ya kiga gidan masu kuɗi gaskiya ba sa barin mai aiki mace ta fita wai siyo abu ko wani abu ba, dole shi dai namiji ko su fita da kansu je su siyo. In kin ga kin fita ko biki ma suke, in dai ba a cikin gidan ake ba, ba a barin ki fita.
Amma akwai wani abu kuma da uwayen gida suke yi.
Kwarai.
Suke ƙorafi a kai kan cewa za su ɗauki yarinya mai aiki su wanke ta, su yi mata tas, a bata ci, a bata sha, a bata sutura, a bata zanin ɗaurawa.
Har wasu ma har islamiyya a cikin gidan. Eh, wasu har islamiyyar su a cikin gidan za a koya musu, a karantar da su, a yi komai da su.
To amma kuma sai su samu su wa'annan yaran 'yan aiki suna cin zarafin nasu 'ya'yan.
Haka yake.
Yara ƙanana.
Eh, to ba wanda ba a samu a irin wannan. Ba wanda ba a samu a irin wannan. Sai kiga ke naki tarbiyya, ke kike mutum tarbiyya ke, shi kuma ba zai kirkinta miki nakin da ike tare da shi ba. Tunda zai shiga jikinsa, za su yi wasa ka su yi dariya ai komai, sun dinga yadda ma sun yadda da shi ma ba su yadda da ke da kika haife su ba ma. Saboda shi yaro inda duk iga ane wasa da dariya da shi a nan yake. A nan yake. To sai suka shige jikin yara. Da suka shige jikin yaran, maimakon a ja 'ya'yan a jiki, sai kiga wani zubin ma sai kin ba da 'ya'yan, sai kiga an musu renon ma da ba irin wanda kike buƙata ba. Ko kuma a zalunci ma ɗan a gama masa ɗan, sai dai ki jo kusa in kika yi magana sai a ce ai abu kaza yi ko kaza ya ce. To ko nan ba hakan ba ne, abinsa ba haka aka ɗauke shi a kansa ba. Don haka shi isa la'akasari mutane kowanne da irin yanayin yadda Allah yake sako masa abinsa yake yi. Amma ni tun da nake kai ma wa'annan da na kai, wallahi duk sun yi ma auren su, ban taɓa kai yarinya ƙarama ba.
Ba akwai abin da ake zargin ku da shi. Kan cewa idan kuka kai yarinyar gidan aiki ko kuma kuka kai mata ma, tunda kin ga yanzu ke ce yawanci ƙananan zaurawa kike kaiwa misali, ko waɗanda suka riga suka manyanta.
Wa'anda dai suke dai haka dai da manyan takarsu da mutuncinsu da komai zan kai ka. To amma in na kai kan ma kuma la'akasari sai kiga kuma an kawo wani problem ɗin ba problem, an rabu.
Da shi kan cewa Idan kuka kai mutum gidan aiki, in dai kuka samu dama kuka cafki wannan kuɗin takalmin, to kuma fa kuna
An rabu lafiya. To a nan kuɗin takalmin ina zai kai ka? In dan ta shi zaka kula, wannan kuɗin takalmi ba fa inda zai kai ka.
A kuɗin takalmi ai yana da yawa.
Eh, to ina da yawa a yanzu ba, a yanzu da yake da yawa. To ai ni yanzu ma na daina kaiwa. Ba na kai kowa. Dan gaskiya da ne har ƙauyuka nake shiga in je in ɗaɗɗauko, ko ba gaskiya ba. Amma Wallahi haka kurin yanzu na daina.
To yanzu me yasa kika daina kaiwa? Kin gaji?
Haka kurin yanzu na daina.
Saboda ƙorafe-ƙorafe.
Eh, kuma abin da isa ba ma duk hakan ba ne ba, isa kawai zamana nake guri ɗaya, saboda wani zubin ma kin ga ka fice ka bar kai kuma naka yaran, kuma kai ma kana tunanin tarbiyyar naka ƴaƴan ya zaka tafi da su. To shine gaba ɗaya sai na daina, sai in zama na a gida. Wani zubin kuma sai kiga an zo, don Allah ko akwai gurin aiki ki kai mu kaza, in ina da shi wani zubin in ce to je ki gidan wance, da yake akwai wata tana nan ita ma a unguwarmu take kai yaran, har da yara da manya duk tana kaiwa. To sai in kai mata can sai ta kai.
So ki yarda da wannan ƙorafin da ake yi muku.
A'a, ƙorafi ina yadda da shi mana, tunda dai in ka yi da ƙorafin Ai inda ƙorafin dole za ka faɗa, ba za ka ce ba ku wani ƙorafi ba.
Kan cewa kuna zuga 'yan aiki. Bayan 'yan kwanaki ki tubure musu ki ce ga zance ga magana.
Haka ne? A'a, ba zan taɓa kai miki mai aiki in sa hannu in ɗauko ta ba. Ba zan kai miki mai aiki in dai har kuna zaune lafiya, ita kanta ta gaya min ba wani abin da ike tare da ke da ita, ba zan ɗauke miki mai aiki ba. Kuma ba zan ɗauki mai aiki in ce canja gidan aiki ba. Ke ma kin faɗa kin ji daɗi da ita, ita ma tana ta ji daɗi da ke, to na ɗauke ki, in na ɗauke ta kin ga na ya kasance na ƙware ta.
Eh, to amma kin Naki kasuwan ba
Tunda bata san da za ta faɗa ba.
Malama Fatima. Naki kasuwan ba lalle ya ci sosai ba. Tunda ke ce ke kina kai har ƙananan zaurawa. Saboda mata yanzu tsoro suke ji. Ana cewa akwai waɗanda suke zuwa da niyyar ma wani abu ya faru tsakaninsu da masu gida, ko kuma da niyyar su ma su samu, tunda mun sha jin labarai yadda mai aiki za ta zo, ta zo a sunan mai aiki, amma daga baya kuma ta zama wa uwar ɗaki kishiya. Saboda haka irin naku ƙananan zaurawan da kuke kawo already lokacin kin ga ai su
Ana samu. Hakin bani ma dariya.
Ai shi
Ana samun irin haka amma da wuya. Da wuya, ni dai gaskiya na ban samu irin haka ba, saboda ban ga wacce za ta ce ma tana son mai gidan ba a ciki.
A ya ba za ta
Tunda abin da isa yarinyar nan taɓa kaiwa ƙwaya ɗaya ce. Ƙwaya ɗaya ce, kuma ƙwaya ɗaya ita sai ta harara ma ƙasa da ita. Wanda ike na ƙasa da ita, ɗan yaron gidan wanda yake na ƙasa da ita, ita shi ta ma harara shi ta kuma sai Allah yi da shi ɗin. Kuma har ta aure shi, kuma har ta haihu da shi. Sai ta yi na'am ɗin da shi take so ɗin dai ana, saboda ta ga yayi mata ya kwanta mata.
Gaskiya ina da irin naki, in kika kai wani gidan suna ganin su ma za su ce a wani ta yi girma.
To yaushe za ka kai irin wa'annan? Ai kai ma ka san irin da i kamata. Gidan da i kamata za ka kai, ai ka san irin sai kamar babban gida, kamar haka aikin gidan babba ne haka ƙato, kamar aikin baya ƙarewa har dare ake aikin gidan babba ne haka. To shine irin wa'annan fi sabilillahi sai dai ka kai irin manya haka wa'anda suka manyanta, wanda suka san ciwon darajar kansu, su ba aure ne ma a gabansu ba. Illa iyaka abin da za su ci su sha su rufa kansu asiri, shi suke nema.
Saurari hirar da muka yi da hukumar NAPTIP da suka yi bayyana mana ra'ayoyinsu akan ɗaukar masu aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Habib, Mai magana da yawun hukumar hana fataucin bil'adama da azabtar da mutane. Hukuma ce wacce ake ce mata NAPTIP, National Agency for Prohibition of Trafficking in Person, na shiyar Kano, Kano Zonal Command. Alhamdulillahi, tambayan da aka yi shi ne mene ne doka ya tanada wajen masu ɗaukan yara aiki. To alhamdulillahi, dokan ƙasa wacce ta kafa hukumar hana fataucin bil'adama NAPTIP, wata ake ce NAPTIP Act. A cikin wannan NAPTIP Act akwai shashi ta 23 wacce ya yi maganan ɗaukan yara aikatau. A shashi ta 23 yana magana akan ɗaukan yara aikatau laifi ne. Duk wanda ya ɗauka yaro ko yarinya shekara 12, to ya aikata laifi a cikin wannan dokan. A wannan dokan, duk inda muka je muka tabbatar da cewa yaron da aka ɗauki aiki ko yarinyar da aka ɗauke ta aka kai ta gidan aiki, to an aikata laifi guda ɗaya. Na biyu kuma, a cikin wannan dokan ya sake maganan cewa duk wanda ya azabtar da yaro a wajen ɗaukan aiki, shi ma wani laifi ne. To laifi na farko wanda idan aka ɗauki yaro shekara 12, to duk wanda ya ɗauki yaro shekara 12, idan har dai muka yi bincike muka tabbatar da cewa an aikata wannan laifin, to muna gurbatar mutum da kotu, mu kai shi kotu gurin alƙali. To ana ma mutum ɗaurin daga shekara 2 zuwa shekara 5, kuma ana cin tara wajen har da 500,000 har zuwa miliyan 1. Wannan tara ne. Idan mutum aka kai shi kotu, alƙali yana da dama ya tura mutum gidan gyaran hali, ko kuwa a ba shi abin da ake ce option of fine, cin tara, ko kuwa a haɗa duka biyun, a tura mutum gidan gyaran hali sannan kuma a ci shi ta wannan taron duk gabaki ɗaya na aikata laifin ɗaukar ɗan aiki shekara 12 kenan. Idan kuma aka zo aka haɗa kuma aka gani cewa an ci zarafin yaro, ko da duka ko da tsangwama ko da makamanci aka duk wani abun da aka wa yaro wanda ba daidai ba, to laifin ya zama biyu. To wannan kuma shi ma ɗin za a ci mutum taransa daban, sannan kuma a yi masa hukunci ta wannan shekara 1, shekara 2 har zuwa shekara 5, duk yadda alƙali yake ganin dama ko kuwa ya ga yanayin ƙarfin wannan laifin da aka yi, to hakan za a ci wannan mutumin ko tara ko kuwa a tura shi gidan gyaran hali. To shi ne abin da dokan NAPTIP ta tanada ga wanda ya ɗauki yara aikatau. Sannan kuma aka tambaya cewa wace hanya muke bi na hana waɗannan abubuwan. To hanyoyin da muke bi na hana wannan abubuwan, na farko, hukumar NAPTIP kamar wasu kamar hukumomi ne kamar 'yan sanda, NSCDC, Civil Defence da sauransu, wanda idan mutum ya aikata laifi suna da dama a je a kama mutum, ko kuwa a fara tura ma mutum wasiƙa ana neman sa ya zo hukuman, ya zo ya amsa tambayoyin da ake buƙata. To idan aka tura ma mutum invitation aka ce ya zo, idan ya mutunta kansa ya zo, za mu yi abin da ya kamata. Idan muka ga mutum ba yi da laifi, a bar shi ko kuwa a sake shi ya tafi. Idan kuma yana aka yi bincike aka gane cewa da laifi, za mu tsare shi. A lokacin da muka tsare shi, za mu ba shi abin da ake ce bail condition, wanda idan ya cika wannan bail condition ɗin, za mu iya mu sake shi ya tafi har mu ci gaba da bincike, har idan dai we are confused, muka gane cewa we are convinced cewa ya aikata wannan laifin, to za mu tura shi kotu. Daga kotu a yi masa abin da ya kamata, sannan kuma in ma gyaran halin za a tafi da shi, sai a tura shi gidan gyaran hali. Amma idan muka yi bincike da kyau muka gane cewa ba shi da wannan ko bai aikata wannan laifin da sauransu ba, za mu sake shi. Amma idan muka turo wasiƙa mutum bai mutunta kansa ba, ya zo kamar yadda aka masa invitation, to muna da dama mu je mu nemi wannan mutumin mu kama shi, saboda ya sake aikata wata laifin, saboda an turo maka ana neman ka ka zo, kuma baka mutunta kanka ka zo ba, sai da ka bada wahala aka je aka neme ka aka kawo. To duk irin wayannan hanyoyin muna bi na tabbatar da cewa an daƙile wayannan abubuwan, wayannan laifuffukan da ake yi. Sannan kuma uwa uba shine wayar da kan al'umma, kamar yacce muke yi yanzu. Muna zagayawa, muna zuwa gurare da dama, gidan rediyo ma musamman da gidan talabijin, media, muna zuwa muna Faɗakar da kai, muna gaya wa mutane, muna wayar da kansu akan laifuffukan nan, kuma muna nuna musu cewa duk inda suka ga irin wayannan laifin su kawo mana ƙorafi. In Allah ya yarda mu kuma za mu kawo ɗauki. Ɗaya kenan. Na biyu kuma muna zuwa kankara, muna zuwa ƙauyuka, muna zuwa gurin dagatai. To alhamdulillah, wayannan su ne hanyoyin da muke bi na tabbatar da cewa mun daƙile wayannan abubuwan ta ɗaukan yara aikatau. Saboda haka jama'a su sani laifi ne, kuma duk wanda ya ga wanda yake aikata wannan laifin, a yi ƙoƙari a gaggauta a zo hukumar NAPTIP ko kuwa a kira hukumar NAPTIP akan ta jihar Kano ta nan wannan Zonal Command, Kano Zonal Command. Ana iya kiran mu akan lambar wayan kamar haka: 070 80 60 1800. Kan wannan layin za a iya samun mu: 070 806 01800. Akan wayannan lambobin za a iya samun mu in Allah ya yarda. Kuma aka kira mu babu ɓata lokaci, babu faɗa ma ko kuwa mu ba da, akwai abin da muke ce source protection. Ba za mu bayyana wa mutane cewa ga wanda ya ba mu wannan bayani ko ga wanda ya faɗa mana cewa wani yana aikata laifi kaza ko kuwa yana yin abin da ba daidai ba. In Allah ya yarda za mu tabbatar da cewa ba mu ba da sunan wannan ba. Ko da kun kira mu, ba sai ma kun faɗa suna ba, kawai ku gaya mana ga inda ake aikata wannan laifin, ga abubuwan da ake yi. In Allah ya yarda za mu je wannan wajen, za mu tabbatar da cewa mun yi aikinmu kuma mun kawo ɗauki a lokacin da ake buƙatan wannan. Alhamdulillah, shine abubuwan da muke.
To masu kallo, barkanmu da dawowa da jin wannan hirarraki da muka yi da hukumar NAPTIP da kuma mutane suka gaya mana ra'ayoyinsu akan dalilan da yasa suke ɗaukan masu aiki. To mun ji wannan tanade-tanade da hukuma ta yi da kuma dokokin da aka sa su akan gaba. To amma yanzu ku a matsayinku na waɗanda suka yi aiki a wuri da kuma ke a matsayinki na zamani akan wannan sana'a na kai yara aiki, wani shawara kike so ki ba wa uwayen ɗaki?
uwa da nake kaiwa Shawara na da iyayen ɗaki, da in mun kai musu masu aiki su dinga riƙewa tsakaninsu da Allah, saboda ɗa na kowa ne. Duk wanda ka kai shi, duk wanda aka ɗauke shi aka kai shi gidan aiki, da babban da yaron duka matsayi ɗaya ne. To amma ana nuna wa yaran da ayyukansu da ake ba su wanda ba za a iya ba babba shi ba, domin babba shi yana da hankali. Shi isa la'akasari wa'insu manyan idan aka ba su irin wa'innan ayyuka, sai ki ga a nan ake watsewa, sai su ce su bar gidan aikin ma gaba ɗaya, sai su ce ba za su iya ba. Ko kuma a bisani a ɗauki mai aikin, an ɗauke ta ta gama, tana zaune lafiya, tana ci gaba da yi. To sai i kasance a cikin yin nan da kike yi, to sai aka ga ke ɗin nan kina yi amma baki iya yin abin da kike ba, sai a ce ai yarinyar nan kamar ta fi ki iya abin da za ta yi. To kuma ke abin da za ki, yarinyar ba za ta iya shi ba, ba ta iya shi ba. To amma sai ya kasance to kafin ki ce lokacin ki ke ki ce kin ma bar shi aikin, sai ki ga ana nuna miki hannun yadda za a yi ki bar shi.
To ke kamar Allah, wani shawara ko kuma me kike so ki ƙarfe da shi, bayani kike so ki yi wa uwayen ɗaki a matsayin ki na matashiya wanda ke ma kin gaya mana wasu abubuwan da kika gani marasa daɗi a gidajen aiki?
Gaskiya abin da nake so ne magana a kai ba komai ba ne ba, musamman matan gida wanda suke ɗauko yara, 'yan mata ko yara. Akwai wani ɓangaren da ke an kawo yara ƙanana, don wannan da idona na gani, ba ni aka yi ba, yarinya ce. Da yaro, yaran gidan za su ɗan irin kaman kusa tsakanin yara da yara suna wasa. To ita ma yarinyar nan ba a gama tarbiyyar ta ba. To abu ƙalilan zai sa abu kaɗan za a same ta ana dake a duke ta. Wannan abun yana ba daɗi, ya kamata su ma bai kamata an kawo yarinya aiki a ce za a dake ta ba. Gwara a kira ta a mata nasiha, bai kamata abin da take yi ba. Shi kuma wani jan hankali nake so na yi da iyayen gida ta ɓangaren gyaran ɗakin mai gidanta ko abincin shi ko wani abu, to bai kamata a ce ki sakarwa mai aiki ba. In wani abun za ta yi, in ba ta iya, a misali kin san wa'ansu ba su iya wankin toilet ba, wankin toilet dama kowa ya san yana da wahala. To bari mai aiki ta miki, amma ki tabbatar sanda ta miki, sanda in ta tashi ta miki ki gyara ɗakin. Akwai abin da bai kamata ta gani a ɗakin ba. Kayansa ne, waye waye, akwai abin da sirrinsa ne daga ke sai shi. To bai kamata a sakarwa mai aiki ba ko wani ɓangaren abincin shi. Ya kamata a ce ita ya kamata ta yi wannan aikin, ko kuma ki bar yarinya a gida daga ke sai shi, daga ita da mai aiki da mai gida, kinga wannan bai kamata ba.
Gaskiya.
Bai kamata ba. Ya kamata akwai abu in ma za ki bar ta, ki tabbatar akwai wani ko ƙanwarki ko wani wannan ɗinki dai a gidan.
Gaskiya bai dace.
Ba wai zargi ba, akwai abin dai da bai kamata saboda shi Sheɗan shi kisan ba shi da in ya tashi, musamman ya ga mutum biyu haka, an ce na ukun su wai sheɗan ne, to ya kamata su yi wannan, mutum ya kiyaye dai wannan, saboda akwai gudun kar wani abu da ya faru.
Gaskiya ne. To, mun gode ƙwarai da gaske da amsa gayyatar mu da kuka yi. Kuma muna fatan Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. To, masu kallo, a daidai wannan lokaci muka zo ƙarshen shirinmu na yau. Sai ku dakace mu a wani jikon domin ganin wani sabon shiri za mu kawo muku. Kuma ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mata Media akan YouTube. Ku yi subscribe, sannan kuma ku yi following ɗinmu akan kafafenmu na sada zumunta. Assalamu alaikum.